Alhaji idan ka ga bai saya ba, to sai dai Allah ne bai hukunta ba. Yadda ka san yankan ba ka ke jin magana. Eh? Ko ba ka ji?
Ni ina jin ka. Ka sa kuɗi a aljihu baka ce komai ba. Ko?
To
Ba na fa a gaban ka aka ƙirga kuɗin nan. Ko sai an nuna min yau.
rabuwa muka yi?
Kai bari in gaya maka, ni da na zauna da liman kaboyi.
Wane ne kuma liman kaboyi?
Liman kaboyi babala sarkin neman kuɗi na Shek Naital. Ka san su ake bawa hanta su ci a mota su hana mutum.
Hantar ba ta mutumin mu ce, amma ta mutumin ce mutum ko shi ya kawo abin nan duniya.
Ka dai kida ya do Allah.
Gashi gashi gashi.
Saboda Allah ka lasa a'a yautai na fa san ka.
A to ciro ki ko duka zan baka.
Yaya?
To menene?
Ka san ko kamfanin inshora ba za su karɓi wannan ba. Su ne dai suka gaji asara.
To a raba haka ya ba mu. Ko yanzu wa zai asara?
To da ya baka araba kuma ni sai ta zo min haka?
To sai dai a je a raba.
Yawwa ko a canja.
25 ka ɗauki asara, 25 ɗauki asara.
To gata.
To a hannuna take.
Eh, a hannunka.
Yawwa, hannuna ɗin.
Eh, ina zuwa.
25.
Za ka ci komon nawa kenan?
Ya za ka ci komin nawa? Za ka.
Kawo dai na ga alama kai ma kaboyin ne.
A shekara da hankali da ka karɓa. Ai halin malaku da ka tafi kenan.
Yaya? Ka ga wannan fa kenan fa.
Dan gana kalilan kaga shi yanzu gidan ma bai sani ba an sayar ko ba a sayar ba.
Eh, sha sha sha.
Ya fara ba da wani ya sha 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 kuma. Ina jikin gindin mutum kuma kana sha Alhaji.
To, kai haƙuri.
To,
Ai duk manki na jikinki ne.
To,
Yanzu ya za a yi?
kamar yaya?
Motsi fa ya fi labewa fa, ba fa za mu saurara ba fa. Wanda mutum fa zai samu fa ya samu ba tan yanzu ba. Lokaci da kura cewa yake fa.
Haka ne. To fa in ana wata faga wata.
Yaya?
Hausawa fa sun ce ta yaro kyau take ba ta karko.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
A duniya sai da dabaru.
Wannan dabaru da muka bullo da shi na samu. Wato fa mu je mu nemi wannan mutum.
Wa kenan?
Ibro.
Allah.
Allah shi ma mu karaɗo shi cikin mu.
Ya shigo ba.
Ya shigo.
Mu haɗu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe.
Yawwa!
Kaga ko ba sa mu ɗaga dutse kawai mu ɗaga shi. Ka san
Dora kanka ko kuwa?
karya mu in muka haɗa wannan guruf ɗin.
Allah.
Sai maƙeran asali. Wallahi ba yan wanda ba ta waƙa shi ta. Wai wai wai.
Lokaci fa yayi na son matan nan fa. Ya kamata. Wai garin na har tuna na ke wai na ki aure? To zan yi ne ai. Ni aure in ba ti gaba ba zan aura.
Salamu alaikum. Salamu.
Ai ba sai ka yi sallama ba.
Tunda ba
Ba sai da yake gidan arne ne.
Na ce ba sai ya yi sallama ba.
Eh, tunda gidan arne ne.
A'a, to ai mu
To wa muka gani yanzu a gidan waye bako yanzu a cikin mu?
tunda ba mutane a gida Ibro ai sallama.
To waye bako ma?
To mu 'yan gida ne.
To waye bako?
To yan gida ne ku.
Da wani abin arziki muka zo.
To, to menene?
Yi masa bayani.
Akwai wani abin arziki da muka kawo.
Eh,
Ko ba haka ba?
Ni na san ya gama yadda ma kawai.
Ku maza da Allah in wata magana ce ku faɗa ku tafi da
Abin da yake tafi da mu. Harka ce ta arziki yanzu muka samu. Dan abu kalilan yanzu daga cinikin gida wajen Alhaji mai haƙuri. Nan da nan ya ɗauki 5,000 ya ba mu muka tsinka da ni da Ciroki. Shi ne muka ga ta kyau yaro ta yaro kyau take ba ta karko. Muka ga mu sako ka a ciki mu zama mu uku mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Karya mu zai wuya a garin nan. Shi yasa muka ce to maza mu garzaya mu zo gidanka. A tsara abin da za a tsara sannan mu san shirin da za mu yi.
In zai yadda to ya yadda.
Wai kai kadai ka
Kaga ya mai da kai shaka tafi. Tun da rubutun zube kake zo mu tafi, zo mu tafi, zo mu tafi.
Ku je dan Allah ku je.
Zo mu tafi.
To waye a gidanka kai da Allah?
Zo
Ya wani wulakanci kuje.
zo mu tafi.
Kana kai ba kowa a gida ba, kana kona abin nan.
A ina ne?
Sannu.
Ya wasan dai.
Ya sannu.
Ya wasan dai.
Nan ne gidan Malam Ibro.
Eh, nan ne.
Yana ciki, yanzu muka baro shi. Kai jama'a.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Kai. Allah. Fata sheke.
Ai shi yasa, shi yasa.
Ya sai yawa.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A. Kin zo?
Na iso wallahi.
Yawwa. Ai ina ta Allah Allah ki gane gidan.
Wasu na gani a ƙofar gida suka ce min nan ne gidan.
Hakan ba kika yi?
To yaya zan yi? Allah sa dai ba wata matsala ko?
Ke to ba dai sosai ba. Kin ga mun je. Wai. Kai kai kai. Allah ya mana gafara.
Wa kake
Dan la ilaha illallah ka ya.
Wa kake wa ihu?
Dan Allah dan annabi ka ya haƙuri.
Ka san Allah?
Larura ce Allah ya Dan Allah dan Wallahi dan Allah.
Larura gidan ubanwa. Larura gidan ubanwa. Ni za ka ga wa larura?
Dan Allah Allah Dan Muhammad dan Allah dan annabi ka Dan Allah dan annabi ka larura?
Ni za ka ga wa larura? Ni za ka ga wa larura? Ni za ka ga wa
Wai Allah wai Allah.
Ni za ka ga wa
Dan Allah dan annabi ka taimaka wai wai.
Me kai kenan?
Iya.
Me kai kenan?
Salatin annabi ne ni an koya mata kuma dai Allah bai kawo na koya mata.
Annaba a ɗaki haka ake koya salatin annaba a ɗaki? Maganin ka kenan.
To tsautsayi ne.
Munafikin banza, munafikin wofi.
Allah ba ka haƙuri.
Wato ni ina zaune da kai da zuciya ɗaya, amma kai zuciyarka dubu.
Ni ɗin ma da zuciya ɗayan ne.
In ka sake mun wata magana ƙarya sai na mamake ka a nan gurin, munafikin banza, munafikin wofi.
Na'am.
In ba dan ita din Allah ya sa in ta ƙarce ba, shikenan ni an cuce ni. Ban san abin da aka yi ba.
Dan Allah Allah ba ka haƙuri wallahi dan Allah.
To irin ku Allah ya tona muku asiri. Duk mai hali irin wannan Allah ya tona mu asiri.
Dan Allah Rasulullahi Dan Allah dan annabi Dan Allah dan annabi ka yafe ni ka rufa mun asiri dan Allah dan annabi.
In mai shiryuwa ne Allah ya shirye shi. Ka san Muhammadu Annabi ya ce haka?
Dan Allah dan annabi dan la ilaha illallah.
Ai ce ina zuwa.
Dan Allah dan annabi.
Idan kana magana annabi cewa akai adi rabbukum wa adi rasula.
Eh, an yi
Ku bi Allah ku bi annabi. Fa Allah da annabi suka ce ayi? Ha?
A
To kai me yasa kai haka?
Larura ce.
Larurar wa? Larurar wa?
Tsautsayi.
Tsautsayin me? Haka ake tsautsayin?
To Allah baka haƙuri.
Inna Allah la yughayyirukum bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusikum. Allah Ubangiji bai jirkita muku kowanne irin al'amari sai dai ku jirkita da kawukanku.
Allahu akbar.
Ka san Allahu akbar din ka aikata wannan abu?
Dan Allah Allah To.
To kai na farko. Kai na ƙarshe.
To.
Sa'ar ka ɗaya da wani abu bai kasance ba. Da wani abu ya kasance da ita.
Kai da ita.
To da gaba ɗaya sai hukunci ya hau kanku.
To na gode.
Daga yau sai yau, daga yau sai yau, duk ranar da na sake jin labarin ko a dandali kayi maganar matata, to ka san kashin ka ya buɗe.
Wallahi an yi na ƙarshe.
Munafikin banza, munafikin wofi.
Na'am.
Shi yasa dan bako kullum yake mini wannan labarin, yake cewa in daina sakiya da kai, in daina sakiya da kai. In ji dan bako, in ji dan bako.
To na gode.
Ko ƙarya zai ma?
A'a.
To gashi yanzu Allah tona ma asiri.
Ko zai kuwa.
To kayi na farko, kayi na ƙarshe.
Na gode.
Kayi na farko. Godiya Allah.
To na gode Allah.
Ka gode Allah na ce maka.
Na gode Allah.
Munafikin banza munafikin. Ko kana da wata magana? Na ce kana da wata magana?
Babu.
Zo mu tafi.
Munafiki ka dinga yin haka. Halin ka kenan ka tara mata aure kana musu irin wannan shashancin tsiya. In ka samu wanda ka samu sai ka yi mata, ba dai ni ba.
Zo mu tafi. Sai ana magana kana so da ke ido sai ka ce mushen gida ka.
Allah ba ka haƙuri. To me zan ce?
Za ka mai gida ka ƙyale shi munafiki.
Mutumin banza, mutumin wofi.
Sai da na ji Allah shi wale wa dai da imin aure in huta da wannan. Wayyo Allah na. Wayyo Allah kai. A a a. Subhanallah. Allah dai ya yi mun wannan larura din yau. Wayyo Allah. Wayyo Allah na kai. Ka gani irin ta duk wannan laifin yawa ne na ce mun aure ce a wai ba yanzu ba. Wayyo Allah.
To kai yanzu mun je wajen wannan mutum ya hau mu da masifa, ina isa gaba, ina isa gaba, mu sani. Mun je mu neme shi shawara yadda za a kullo a lamarin nan a tafi gaba ɗaya, ya tsaya ne mana wani kama kame.
Ba ga abin da ya sa gaba ka gani ba? Ai daga fitowar mu.
To ka sa abin da ya kai ta?
To, ba komai. An ce dai ginin gaiba sai Allah amma.
Yanzu mun je wajen wannan mutum.
Eh.
Ya zo ya yana mana wani kwana-kwana. Mu da muka je mai da alheri yadda za a tsara a samu fita kuɗi kowane hanya.
Ai mutum ne mai sha'ani.
Ne ba wata hallaka ya gani ba, ba za ka ga ya zo ya nemi haɗin kai ba.
Da na yi wajen ta wajen sati nawa kenan tana gidan nan, amma daga na wajen ta.
Kuma haɗin kan
Mai da dawa a ƙyale mun tunkiyar nan fa. Kin da tunkiyar nan.
Ba ta da sabo wallahi gaskiya ba.
Na sa kin da tunkiyar nan.
To dukan ta na kama yi?
To na kina cewa wai ta ki sabo.
Na ce ba ta da sabo daga na wajen
Salamu alaikum.
Kwanan tana tunkiyar.
Salamu alaikum.
Wane ne? Mai lafiya kai?
Kai.
Allah ya buro.
Barka dai.
Ko daga son kuka ka faɗo ne.
Ya.
To da rana mutum ya gama noma, mun gama noma.
Eh.
Shi kenan sai kiwon abu.
Ɗazu ɗazu fa muka baro ka.
To banda
Amma sannan yanzu ka menene?
in ɗazu kuka baro shi ma, idan ji kuka ya mutu ma ai ba mamaki. Ai ba nesa ga Allah ba kusa ga Ubangiji.
Wannan ba mamaki. Wannan ba mamaki.
Mu tsakanin mu da kai babu wasu ɓoye-ɓoye. Ko
To,
Yawwa.
ba haka ba?
bari in takaita muku.
Yawwa, sai ke mana bayani.
Bari in takaita muku, dakata.
Yawwa, eh.
To,
Dangane da zuwan kuka da zuwan ku ɗazu ba.
muna maka bayani.
To, ku yi haƙuri da Allah. Ina so saurare ku lokacin abubuwa ne suka samu kai.
Ware kuwa.
Ai mun ga alama, mun ga abin da ya sha maka kan na shiga gida.
Ai mun ga abubuwa.
Ai mun ga abubuwa.
Eh.
To yanzu ya za a yi?
Daman abin da yake tafi da mu.
Yawwa.
Eh.
Ko ba haka ba? Shawara ce muka zo da ita. Abin nan muka je wajen Alhaji, dillalin gida ya kai mai gida, aka yi maganan nan. Daga in kawo ‘yan dabaru, ka kawo turanci ya kawo, kaga an haɗa ƙarfi da ƙarfi.
Kuwa.
Ko ba haka ba?
Kun yi daidai.
Ko ba haka ba? Kaga mu zama mu uku kenan.
Tunda ƙungiyoyi ake buɗewa yanzu ko?
Haka ne.
Mu ma gwanda mu zama ƙungiyar shegu uku. Duk da inda aka biyo ɓangaren malamai ne sai ka jawo aya.
Yawwa.
Fassara ɓangaren hadisi ne sai shiga.
Ko ba haka ba? To shi ne yanzu muka zo shawara wurin kaya ake gani kowa ya kawo basirar da Allah ya ba. Ko ba haka ba?
Yanzu ba duniya mutum ba bai sa kuɗi a gaba ba ya
Yanzu tun da na kawo kaina har nan ne mu me maganar ku na kuma zauna na ji ai kuma sun ga an haɗa.
To amsar da zan baka ka ga rashin haɗin kai da baka ba mu ba tun farko ya janyo maka ciwon nan ba. Wallahi ke janyo ba sai an zauna ba.
Ya ne maganar ku?
Kana ji ko? Ni na ji kuna shirye-shiryen ku. Abin da nake so in gaya muku, ku san fa an daina kiwon dabba, mutum fa ake kiwo. Kuna shirya abubuwa, kuna shirya abubuwa, kar ku je ku ɗauko wa kanku binni ba ganmu. Ni ma fa ba wai ina ƙoƙarin share muku baya ba ne. Ni ma
Mun yanka wani kuka mun kusa ƙofar wani.
Ji sai mun tara hanya.
haba ya wuce. To duk wannan dai ba ta wuce.
Yanzu abin yi a nan.
Ji sai mun tara hanya. Shi ne sa.
Eh, a'a, duk wani zancen abin nan.
Ni dai ina gaya muku, ni ma ba wannan share muku ba ba ne, ni ma ina sani.
Sai ma ai samun ki ne a ce muna da shi.
Zan je gyara.
Yanzu mun haɗe dai.
Zan je gida an haɗe, zan je gida gyaran targaɗe.
Mun haɗe yawwa. Ki ba.
Ki ba. Ko da rai.
Kuma wannan wata wannan.
Ko ba rai, shegu uku kenan.
Wannan shara kenan
Wannan.
Ka ga haka?
Shegu
Ko ɗan ƙaramin gari muka shiga ba sai mun da shi ba ɗan ƙaramin gari.
wallahi wallahi ba.
Karamin gari.
To Allah ya kawai.
Ai
To Allah.
Bana uku za mu warka.
Kana ji yanzu muka samu zake Najeriya ba wani tsaya za mu ba ta gaba ɗaya sai mu raga ta.
Allah. Wallahi.
To Allah ya fidda abu daga rogo.
ba dai Najeriya ba sai dai ka kira wancan wani garin. Najeriya ka zo
To ka zo kira garin kunna kai buka karka.
Allah Allah Allah
Nijar, Nijar.
Ya kamar kai.
Dan kamar
Dama ai sun taɓa kawo mana hari.
kai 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 kuma a kai na za a ƙare?
Sun taɓa kawo mana. To, yaya?
Wallahi na kasa kafa da mutum a cikin gidan na ba ake, a cikin doka ake.
Ka san wancan ma lokacin muna sojoji ka zan raka su muka yi suna kashe mana mutane a
Kwarai kuwa.
To ku je sai na fito, ku je sai na fito,
kan iyaka.
Kwarai na yarda.
sai na fito, sai na fito.
To Allah ba mu alheri.
Madalla, Allah
Allah ya sauke, Allah
Madalla, madalla,
sauwaƙe, Allah sauwaƙe,
ya a kiyaye gaba ka da wa zuciya faɗa.
madalla. Ke ya jikin jatumar? Da sauƙi, to Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe.
eh da sauƙi, da sauƙi.
Wallahi na ji labari da ta je bayan gari a shekar da sarkar
Ba ta zama tafi. Soyayya suke yi.
Bana ma an ba mu keke.
Baka duba su wannan ba, babar matarsa.
Yaya?
Bana ma an ba
Ka san ta faɗa rijiya.
Kanga ku ci gaba dai kawai kafin mu zo.
Babar matarsa ta faɗa rijiya.
Kwanaki ma na ji baka sani ba an ba kaka na keke.
To ke ta wanda ya sai shi ake baiwa.
Eh, a'a. Ba da keken haye abin da makwanci ne aka ba. Kaji.
Za ka malamu, je ka gyara matar gade, a gyara matar gade.
Allah ya sauke. Sai yanzu wannan.
Kai baka da hankali ne? Tun da na aike ka, me yasa baka dawo ba sai yanzu? Kai, na ka tsaya.
Kwaran kwaɗa na gaji sosai.
Ka ci abinci?
Na ji ba ta ban abinci ba, ni na tafi daga gidan nan.
Sau ɗauka. Sau ɗauka ka cikin gida. Ɗauka maza ka cikin gida. Kai baka ji wallahi baka ji.
Wannan suna nan suna yi da
To suna yi ko? To shiga da wannan cikin gida. Shiga nan ɗaki a je eh sasha. Kar ka tsinka fa. Kai, wannan yaro baya ji wallahi. To ka fito da sauri mana kuma. Ina rasa yadda zan yi da wannan kurmin wallahi. To.
Ba ta da
Kai.
ba ta
To je ka shanu ka daure can gun ka daure. Shanu. Eh, eh, eh. Kai.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Eh, yanzu nake ku zauna, ku zauna ta. Ku zauna. Yanzu nake cigiyar kai. Na ka shiga ne sai Allah ya wala rufe da kai.
Duniya gidan banza, duniya gidan wofi, la ila gidan adade ba gidan mazauna ba, la ila.
To wannan lafiya?
Alhaji ayi barka dai, lafiya lau.
Barka da yamma.
Yau sai? Na ganka da sauran da wasu
A wayannan mutane, wannan Baba Ibro ne.
Eh, to, sannu ko?
Eh, Baba Ibro ke. Yawwa. To su ne shi ne aka naɗa
To,
su wakili na masu karɓar taimakon masallaci.
eh, wannan yayi kyau.
To shi ne aka sa da shi da Ciroki.
To,
To shi ne suka tambaye ni, na ce to in dai taimakawa ne ku a garin nan, Alhaji ai bai da nabi.
eh, a to wannan aiki da kasu jariya ce.
Ka gane?
Irin wannan muke.
To saboda haka shi isa na ce ku zo mu je tunka tunka. Alhaji ka taimaka a magudanar ruwa ma, balle ɗakin Allah, ko ba haka ba?
Ƙwarai ma. Wallahi kuwa.
Shi ne na sauri na riko na ce ku zo mu je tunka tunka. Alhaji wannan aikinsa ne, ya riga ya saba.
To sai in ji na ku bayanin, ko da yake dai na riga na
Tura ka wajen shi uban gayayye maka bayanin akan yadda idan an karɓi kuɗin abubuwan da ya kamata a yi da su.
Eh,
Mun zo ne akan maganar gudunmawar masallacin Juma'a. A ce daga nan har sai mun tafi birni za mu yi sallah.
gaskiya abin ni ma na
Mutane fa na wahala fa.
yi tunanin wannan ƙwarai.
To shine aka ce ya kamata a tara masu kuɗi a naɗa kwamiti. To gashi shi Ustaz Shek Malam Ibro da aka naɗa shi a kwamitin malamai, wanda aka yi bayani cewa shi ne alhakin karɓar wannan kuɗi yake a hannunsa.
Na'am.
To Alhaji a iya tana fa shi masallaci ɗakin Allah ne.
A sadakar jariya ce ma duk wanda ya ba.
Eh, domin Allah yana cewa wa annal masajida lillahi wala tad'u To iya nan muka sani ko da ba mi gaba ba.
Fala ta ba Allah ahada.
An san dai wannan kalma abin da take nufi. To saboda haka Ustaz Ibro, ko kana da wani jawabi da zaka ga?
Maganar da zan yi a nan, kusan ce duk kun riga kun yi ta.
Na'am. Na'am.
Shi dai taimako yau aka ce mutum ya taimaka akan musulunci.
Na'am.
To a duk lokacin da aka yi wani aka je aka yi sallah ko waye shiga yi to da naka kama shan.
Allahu akbar.
Eh, mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce a dai taimaka din dai a ga an gina.
Eh.
Ba daɗi a ce kullum daga nan za mu ɗauki hanya mu tafi.
Wai sheshi.
Eh.
Shi abin da Alhaji bai gane ba, in aka baka Allahu Malam Ibro game da shi taimakon shi yanda zai kasa akwai mana masu ƙaramin ƙarfi a garba kallahu, kuma sannan akwai nawa
Eh. Na'am. Eh.
Masu manyan ƙarfi.
manyan ƙarfi.
Eh, zai iya ɗaukar kuɗin ma gaba ɗaya ya ce a gina masallaci.
Allahu akbar, Allah saka da ni.
To ni dai yanzu ganawa gudunmuwar.
To,
Gashi. To sannan kuma na alƙawarin zan ba da buhun siminti 10.
To, To Allah saka da alheri.
Zan kuma aiko da yashi.
To.
Saboda haka a je a ci gaba da In kuma daga gaba an samu wani abu da za a iya ganin taimakawa na to.
To. To.
Yashin ma an ka kuɗa akwai wanda za mu bai ya kawo.
Eh, to.
Akwai wanda za mu bai kawo a sauƙaƙe.
Ba wani abu.
Ai sai ai masa bayanin lada da mutum zai samu. Eh, wanda ya gina masallaci.
Sai a addu'a Allah ya taimake mu. Ya yi addu'a.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فاتحة. Allah ya mana nuna.
To alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Wannan abu Allah ya sa a ci gaba da tara.
Amin. Allah ya sa kuma mu ga ƙarshen yin wannan masallaci.
Kuma ina tabbatar
Mutane, abu mutane a dinga karɓo taimako.
Insha Allah.
Abu mutane.
Irin ku dai za mu bar kansu gaba ɗaya.
Kuma za mu ɗan ringa tsaya a nan saboda masu shigewa, masu kwandala biyu, masu kwandala biyar su masu taimaka.
Allah a yi mutane.
Madalla, madalla, madalla.
Ne zan shiga. Yau sai kai kana nan ko?
Eh, zani. Muna nan sai Alhaji Dogo, Alhaji Adamu Dogo.
Yanzu ina ne ya rage ba a je ba ne. Yaya.
To kai da kake ci.
To ga fa kuɗi fa sun tabbata lahu.
Wai kai da kake cewa Ustazu Ibro, wai me aka karanta ne?
Ba gaji ka ba.
Eh, to, daman ai ka san ni ne maji ko?
To akwai wata daban fa.
To, kamar yaya?
Maganar gida. Maganar gida.
Cikon kuɗi?
Eh.
To kai da kana kuma kana gani baka yi magana ba ka
Allah baka gane dabara ta ba. Na taimakon masallacin ya fita mana. Ba mu san abin da ya niyya ba. Tunda ya bayar da wannan ka gani a cikin kuɗin
Bari ya shiga ciki, ana sa bai shiga bacci ba. Kuma in kin yi shiga bacci ka dawo mana kenan.
To Allah ka je kai sauri. Harka da gurgu ba sha'ani. Wani yayi na samu gurguntan nan ne yau tai.
Baka sani ba.
Mutum san da ya yi kwantar nan.
Yawwa, ga ina, ga ina.
Yawwa.
Ga ina.
Yaya.
Allah ya sa bai shiga ba ai.
Har yanzu kuna nan?
Eh wallahi. Alhaji ahe ai an yanka ya tashi ne.
To.
Eh.
Da
Wani bayanin kenan.
To yi mai bayani.
Sai na tuna. Na san ita mantuwa. Ko da yake aikin masallaci ya fi wannan. Ko ba haka ba?
Ai wannan duk hayaniyar duniya ce wacce.
Eh, maganar gida an sallama.
To.
Eh, an sallama.
To yayi kyau.
A gidan da na ji ana zance?
Eh, an sallama.
Yayi kyau.
Gidan da na ji ana zance?
Eh, an sallama.
Eh, ƙwarai kuwa. Na
Ka dai musu bayani ko?
An yi masa bayani.
Dalla dalla kamar yadda Alhaji ya yi magana.
Kenan.
Za a baka 30,000, 40,000, kuma duk lokacin da aka zo takarda sai an kawo takarda. Alhaji ya gani wa idanunsa.
Ba zan
Tunda ya je ya ga gida.
An sallama dai gida.
Alhaji an sallama.
To shikenan.
Tunda da yau sai nan tare da shi muka je.
Wannan ni ne kat, ni ne kat.
To shi
Abin duk da aka tsara ɗin nan Alhaji sun yarda da shi.
Yanzu
Yanzu kawai sai dai a bashi kuɗi 30,000 kamar yadda aka yi alkawari.
To.
Ko ba haka ba?
Wannan haka.
Yawwa, wannan shi ne zance.
Zan baka 30,000.
Yawwa.
Kuma idan an kawo cikon kuɗi, cikon takardu ko kuma takardun gida, zan ba da sauran cikon 40,000.
To.
Ga 30,000.
To.
Ka kuɗi. Ina fatan kun fahimci abin da nake nufi. Ko za ka kira?
Ba ya
30 ga su nan.
30 nan.
Shikenan. Ina ganin idan kuka kawo cikon, idan kuka kawo takardu, zan biya.
Dukiya da daɗin riƙe ake.
Eh, barka lafiya.
Ni ma zan yi gaba.
To baba Ibro, so na kaji sauka lafiya. Allah ya taimaka. Allah ya ba da ladan niyya. Wannan abu da ake Allah ya taimaka. Allah ya ba da To, in Allah ya yarda.
Ya ci gaba da sanarwa. Madalla.
In Allah ya yarda.
Madalla.
To madalla.
Madalla.
Babban wali, Shehu jikan annabi, ka tuna da mu ranar shiga jirgin ka.
Zo mu tafi.
Kai kana zan maganan sauran cikon kuɗi, yaushe za su kawo takardu domin in shirya musu duk suna zuwa kawai in ba su.
Eh to abin da muka yi daidai mai gidan wajen rana kwana 14. Don abin kasan da yake tunda an ce na magada ne, na magada ne, saboda haka sai an zauna. Ainihin babban ɗan nasu shine mai takardar a hannunsa.
To a tuna su shi ne.
Eh to yana kurmi shi.
To.
Mai takardar yana kurmi shine babban yara.
Lokacin
Saboda haka yanzu in ya kawo
cikin gida. Zan shiga cikin gida.
Sai mu zo da shi.
To.
A fito lafiya. A ce ina gaida hajiya.
To.
Eh na tafi.
To.